Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku cikin wannan shirin namu mai suna Halal Match. Sunana Umar Timothy Yarima, ni ne mai gabatar da shirin. Kamar yadda aka saba, I will introduce the match finders, sai a haɗa su hira. You guys should stay tuned. Thank you.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Ya kike, ya gajiya?
Ba gajiya.
Ya kowa da kowa, ya aiki?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Ban san ko zuwa da na yi na zanna a nan ya dame ki ba. I hope dai ba kya tare da kowa.
Kaman?
Kaman baki gane kina kaman baki gane me nake nufi ba.
Bana tare da kowa na yi.
Like
How?
Ko a ce cewa irin na zo na zanna nan, ban san ko kina tare da wani ba. Na zanna a wurin wani. Ke kaɗai kika zo?
Ni kaɗai ne.
Barka. So ya suna?
Sunana Khadija.
Khadija. Gaskiya. Babban suna. Sunan da Annabi ya fi, matan Annabi da ya fi so.
Haka ne.
Kin sani kenan.
Mm.
To, kin ji daɗi. An baki suna.
Ya sunan malam?
Sunana
Ko in ce Alhaji.
Ni ba Alhaji ba ne, kuma ni ba malam.
Ko in ce Comrade.
Comrade kuwa. To, ban dai sani ba, sunana Abdulhamid.
To.
Ban san ko kin taɓa jin sunan ba.
Na taɓa ji.
A dangi ko kuma waje?
A'a. A anguwa haka.
Ok, a anguwa, don sunayen namu ba su da yawa.
Haka ne.
Ya makaranta?
Alhamdulillah.
Kaman wani level ake ko ace me ake kira abun nan na wannan?
Bana school, aiki nake yi.
Aiki kike yi. Alhamdulillah, kin ma gama karatun kenan. Wani course?
HMT.
HMT. Ya min yawa. Abbreviation ɗin ya min yawa, ba zan iya kawo shi in kusa.
Hospitality Management.
Hospitality Management. Yana da kyau.
Wane aiki malam yake?
Sana'a dai.
Wani sana'a?
Muna noma. An ce cewa iyayenmu abin da ya sa suke shan wahala yanzu saboda sun bar noma ne.
Haka ne.
So mu kuma sai muka koma shi. Kafin nan mu samu ayi abin nan namu.
Haka ne kam. To Allah ya taimaka.
Ban san ko za ki iya abun nan uplifting ba. Tun da ke kina aiki. Ko zan san ina kike aiki?
Ina aiki a local government ne.
Local government. Ai kyau. 'Yar ina ne?
Ina aiki ne a local government Bama.
Ke 'yar Borno ne kenan. Yayi kyau. Kanuriya ko kuma?
Babu.
Yauwa. Saboda dai ban kalli mark tribe ɗin ba. Yawanci Kanurai kuma suna yin marking. Suna da mark tribe.
Ban yi kama da Kanuri ba kenan.
Ba wai kama ba ne, saboda ni ban iya gane kama ba. Nakan gane ne saboda tribal mark.
Okay.
So kin kalla ke kuma baki da shi. Kuma ban taɓa kallon wani ɗan babur da yake da tribal mark ba.
Haka ne. Kai ɗan Borno ne?
Ni ɗan Taraba.
Girman Maiduguri?
Mm.
Okay. Ka ce noma kake yi ko?
Mm.
Kamar noman su me da me kake?
Shinkafa.
Shi kaɗai?
Mm, saboda na fi son shi.
Yana da kyau.
Mm.
Kana da aure?
Na kai ace na yi aure?
Ka kai mana.
To, ta yaya kenan ban sani ba. A gida ana cewa ban kai ba.
Kana noma kam, kana da abin yi kam, ka kai aure mana.
Eh to ai riƙe mace kuma yana da abun nan ai. Riƙe mace an ce yana da wannan ba, yana da lokaci ba. Akwai lokacin da za a yi abun nan naka cewa eh za ka iya riƙe mace ko kuma wani abu. So kin kalla maybe abin da suka gani kenan suka ce cewa ban kai ba ko wani abu. Ban san yanzu ko na kai ba saboda ya ɗan kwana biyu da aka faɗa min hakan. So kin kalla yanzu ban san cewa ko na kai ko kuma ban yi abun nan ba, kuma ban sake tambaya ba.
Haka ne, ra'ayi ne.
Ra'ayi na iyayenmu kenan ko?
So ga 'yan mata a gari, ba gidan da ba budurwa. Kai ne dai baka yi niyya ba.
Wataƙila suna min kwarjini ne ko kuma yaya ne, ban sani ba to.
Ka je ka tare mace ka ce kana son ta shine a tana ma kwarjini?
Maybe. Maybe ina so a kawo min irin wata ne a ce min cewa ga wance ka aura, kuma har yanzu ba a kawo min ba.
Oh, ina fahimce ka, kai ka fi so irin a kawo ma mata ne.
A'a, ba na fi so ba.
Ba dai kai ka je ka neme ba, ka nema ba.
To ni ɗin zan iya?
Hmm?
Ni ɗin zan iya?
Za ka iya mana.
To shikenan. Kika ce
Kai namiji na kuma kun fi mata ƙwarin zuciya.
Haka ne, amma wasu mazan sun fi matan ƙwarin zuciya, so ban sani ba ko wani irin abun nan kike, wani irin namijin kika kalli na yi kama da shi uku.
Na wani.
Wani irin namijin kika kalla na yi kama, na fi kama da shi ko ya ne, ban sani ba.
Baka mun kama da kowanne ba.
Kowanne ba. To kin ga bani da budurwa har yanzu shi yasa.
To Allah ya kawo.
Kamar ya Allah ya kawo?
Amma a daina ɗaura ma iyaye cewa su ne ba su yi niyyan aurar da kai ba.
To ai na ji kin ce min Allah ya kawo ne kamar kina kori na.
Ina korin ka kuma?
Eh.
Kamar ya?
Kaman zuwa na zama a nan me a raina ba ki sani kin ce Allah ya kawo.
Eh, Allah ya kawo, fata na maka na alheri.
In tashi in tafi kenan?
Duk yanda ya maka.
To ya min in zanna.
Ok, to ka zauna mu ci gaba da hira.
Ba hiran ba ne ai kawai ya kawo ni. Na ji cewa yau in cire tsoro ne.
Ka cire tsoro? Ok. Yana da kyau.
Yana da kyau kawai ai duka. Yana da kyau kawai, ba abun nan ba ne. Kaman baki fahimci me nake nufi ba ko ya ne, ban sani ba.
Ban fahimce ka ba.
Baki fahimce ni ba. Da na zo a nan na ce cewa maybe ko kina tare da wani. Kike ce min ba kya tare da wani. Ya sa na zanna ko?
Mhm.
Me hakan yake nufi?
Eh to ni nufin da na ɗauka irin ka tarar da ni ni kaɗai, ga kuma empty seat. Shi yasa na ce maka ka zauna.
Ga empty yarinya.
Ni ba empty ba ne.
Ke ba empty ba, kina da wai Hausawa suka ce wai miji ko kuma mashinshini ko?
Haka ne.
Hmm? Wanne ɗaya?
Mashinshinin dai.
Kike da? Ya je gida?
Zai je.
Bai je ba kenan in na fahimta. To shikenan, kin kalla kowa yana da sa'a kenan.
Eh, kowa yana da sa'a.
To shikenan, ni ɗin sa'a na ya tashi yau kenan.
A'a.
Hmm?
Ya faɗi akan wanda ba su iya haɗa soyayya ba.
Ban gane ba. Fahimta nake so in yi kuma ban fahimta ba.
Ok, ya faɗi akan wanda ba su iya double date ba.
Double date. Eh.
Ka ce kowa da sa'an shi.
Hmm.
To in na accept naka ban yi mar adalci ba ai.
Baki mara adalci ba. To ai bai zo gida ba.
Bai zo gida ba.
Hmm. A wannan naki, yi haƙuri bari in tambaye ki wani abu.
Kin san aka ce cewa mutum in har yana son aure ko kuma ya kai aure ko wani abu, ya kamata ya sa Allah a ciki ko?
Sosai.
To kin taɓa tashi kin yi addu'an cewa baki mafi alkhairi?
A ko da yaushe ma ina yi.
To ya in mai alkhairi, in alkhairin ne ya zo kika kore shi?
Ba zan taɓa koransa ba.
Me yasa?
Idan na alkhairin ya dawo, Allah ma ba zai bari in kore shi ba.
To yanzu Allah
Ko ta wane halin kaka sai na aure shi. Idan kuma ba na gari ba ne kuma ba na kirki ba ne, ko zan kashe kaina ina son sa ne, Allah ba zai bari in aure shi ba. Kaga addu'a na kenan yana tafiya a kan yadda zuciya na ta so.
To yanzu me zuciyar naki ya ce?
Hmm?
Me zuciyar taki ta ce?
Ta
Me zuciyar taki ta ce?
Mafi alkhairi.
Mafi alkhairi, maybe ni ne mafi alkhairi.
Haka ne.
Kuma kin ce ba kya abun nan, ba kya double date.
Ba na yi.
Double date is when mutum ya je gidanku, iyayenku sun san shi, sai a ce cewa sauran su je Allah ya ba su wanda ta fi ki ko ya ake cewa, ko ba haka ba? To kin kalla yanzu tunda bai je gidanku ba, kin kalla bai zama double date ba.
Haka ne.
Kina neman na alkhairi. Na alkhairi ba za ki zanna a wuri ɗaya ba. Kina tare da mutum ɗaya ba za ki ce cewa kina neman na alkhairi ba.
Ka san akwai wanda ko da sadaki suka karɓa suna ƙara soyayya da wasu daban a gefe.
Shine wannan da shine double date ɗin.
To ni ban iya irin wannan ba. Kuma akwai wanda in akwai alƙawari a tsakaninku, zuciyarka ma ba za ta bar ka ka aminta da wani ba.
Alkawarin me?
In kuma shine alkhairin kuma sai ka ga an dace. Ya riƙe amana, an yi aure. In ba na alkhairi ba ne ba kuma sai ka ga abu kaɗan ya zama sanadi ko sila. Sai ka ga a cikin mintuna kaɗan Allah ya cire mun son shi a raina. Ya sa mun son na alkhairin. In kuma na alkhairin ne, falillahil hamdu.
To ai ni kin ce in tafi.
Ni ban ce ka tafi ba, ni ban ce ka tsaya ba. Na dai faɗa maka ne. Amma ni kuma bana double date.
To shine na ce ai hakan kuma bai zama double date ba. Kin kalla Diwaniya.
Ya zama mana. Duk macen da za ta haɗa maza biyu tana soyayya da su ko uku, ta haɗa soyayya ne.
Lokacin da ya je gida.
Ko bai je ba.
A'a. Ba wannan magana.
To shi.
Ban san ya Baburawa suke yi ba, amma ba haka ba ne.
Eh.
Kin san aka ce ko iyaye lokacin da mutum ya zo gidansu shine lokacin da
An san shi kenan.
Lokacin da aka san shi za a iya cewa wa'yansu su yi abun nan su tafi. So kin kalla kenan ba mutum ɗaya ba ne ko?
Ka san kuma ana iya karɓan sadaki har na mutane uku. A cikinsu ka yi zaɓa kuma nagari kuma na alkhairi.
Sadakin mutane uku? Ban taɓa ji ba.
Ba ka taɓa ji ba?
Ban taɓa ji ba. Iyaye
Ce za ta iya karɓan sadakin maza uku.
Bazawara kenan?
Ko da ma budurwa ce.
Budurwa ba a bata sadakin ta hannunta.
Ba a hannu ba.
Eh?
Yana ɗaya daga cikin ni'imar da Allah ya mata ne ai.
Ni'imar da Allah ya mata ta karɓi sadaki uku.
Eh.
Ban fahimci abun ba.
Maza uku su kawo sadaki.
Eh.
Ka zaɓa nagari.
Eh.
Saura za a iya mayar musu a ba su haƙuri.
Amma kuma har a addinance haka yake? Kai. Malama Khadija. Wannan maganar ba wannan ba ne.
To ni na ma kwatance ne ma da haka. Amman ka san kuma kowa yana da zuciya ne, zan iya ce kowa da yanayin zuciyan shi. Wata za ta iya haɗa samari biyar, wata 10, wata kasa da haka, wasu biyu. Wata kuma za ta iya zauna da saurayi in saurayi ya ce yana son ta, suka fahimci juna, ta gane halayyan shi, ya fahimci nata, tana iya zama da shi shi kaɗai ba tare da wani ya iya shi. Kuma ka san mu mata in mun so mutum, mun so shi har cikin ranmu. In dai mun ƙaunace Namiji, to wallahi ba ta iya sa wani daban a ranta.
Ku matan ko?
Eh. Idan ka ga dama ana ce mata da yaudara, idan ka ga mace ta yaudare namiji, ta mutum can bata sa shi a rai ba ne. Ba son take yi mar ba. Amma in mace ta so ka, ba za ta iya yaudaran ka ba.
To, sai yau na ji a bakinki. Saboda duk me ana cewa yaudara yana zuwa ta hanyar ta wurin mata ne.
Mu ma haka mata muna ce yaudara yana zuwa ta fannin maza.
To, amma most likely
Maza ba?
Mata. Sai ki tambaye ni me yasa?
Me yasa?
Saboda yawanci ku mata me wataran kuna kula wa'yanda kun san cewa eh, wannan maybe abun nan ba aurenki zai yi ba ko kaza, za ku zanna kuna irin kawai irin a yi soyayya a yi abun nan. To lokacin da kuka zo kun gama abu kuna son yin aure, su kuma ba su kai aure ba. Sai ku auri wanda ya kai aure. Ba haka?
To kai da ba ka yi niyyar aure ba ka je ka ce kana son 'yar mutane?
Yanzu ba magana na ake yi ba ai.
Eh, ina so in yi misali da kai ne.
To ai ni ban tashi neman ba sai yanzu. Kin kalla yanzu kuma na kai ai.
Ni a iya sani na, bai kamata namiji bai da niyya kuma bai shirya ya je ya ce ma wata yana son ta ba.
In bai kai ba. To ni kuma a ganina bai kamata na macen ta karɓa ba bayan ta san bai shirya ba.
Mace ba
In ba ta karɓa ba, ba zai yiwu a ce cewa ya zo ba.
Ai mace ba ta sani. Za ka iya zuwa ka ce mun sana'an ka 100. Ba bin ka nake ba. Ni kuma zan yi asiri.
Ni yanzu ina magana a matsayin wa'yanda suke yi, wa'yanda kun sani cewa irin ana makaranta, ana secondary school ko wani kaza, kin kama kina abun da na ai duk wanda yake secondary school yake kaza, yake irin secondary school haka, kin san cewa ba wannan ba aurenki zai yi ba.
Haka ne.
So kin kalla ke zai zama na cewa kenan ke da kika karɓi abun nan nashi kuna soyayya da shi, ke ne ma kika yaudare shi kenan. Saboda kin san at the end za ki zo ki yi deviating.
Ai yanzu ba maganar secondary school ake ba.
A wai kin yi maganan cewa wai ana cewa mu ne muke yin, me ake kiran sunan shi? Mu ne muke yaudara ne ko eh yaudara.
Dukkan mu mun yi blaming na juna.
To shi ɗin ne ina Convincing nake so Shine convincing naki nake so in yi.
Ka ce mata, na ce maza. Kowa yana da nashi.
Cewa ba mu ba ne. Kuma bar ma wancan fannin, ni ina magana na zo kuma ina sa wani maganan wasu. Eh mana to. Kar a manta da zance na ɗin ne a tafi wani zance, so gara in dawo magana na.
Okay.
So kin kalla maganan ba kya yin double date ko wani abu bai taso ba, maybe kin san kowa da yadda yake wannan nashi. Ko in ce mata da yadda suke buƙatan yadda saurayinsu, ko in ce cewa mijin da za su aura yake. So
Kai wace kalan mace kake so?
Ni bani da abun nan na mace irin wai.
Yanayin rayuwarta wani irin
Yauwa, okay, yanayin rayuwa.
Eh, rayuwar ƴa mace wani iri kake so?
Ai tun da na zo na ce cewa irin ina son gwada sa'a na, kin kalla irin you are the typical macen da nake so in aura. So ya rayuwanki yake?
Ni?
Kin yi karatu, kina aiki. Saboda normally ni ina so a ce cewa macen da take abun nan, macen da take aiki, ba wai ta zanna a gida ba. Ko kin san me yasa? Sabida me? Ba zan je ni in tashi in je aiki in dawo. Lokacin da na dawo lokacin na gaji zan kwanta, mace ta ce cewa a'a, tashi, sai mun yi faɗa ba. Amma kin kalla in ita ma tana da abubuwan yi. Matan da ba su da aiki suna da kullum a gida sai ba. Mutum ko baka yi abun faɗa ba ko baka yi komai ba, abun zai musu wannan. Yana irritating nasu. So in ta samu abun da take yi, which means ta samu abun da za ta ita ma za ta gaji ta yi wani abun nata. Kuma in terms of irin abubuwa ma irin family ta ko kuma wani abu. So ka kalla Irin wayannan abubuwan za ta iya ta yi ma mutane.
Za ta taimaki 'yan uwanta.
Za ta taimaki 'yan uwanta, ta taimaki kanta. So kin kalla babu abun da za a ce cewa irin wai na mace a'a ko wai ba za ta yi aiki ba ko kuma wani abu. In fact, kuma ma iyayenta sun sa ta a makaranta ne saboda ta tashi ta wannan ta yi karatu ta zo ta zama wani abu. Kin san iyayenta ma suna buƙatan, akwai lokacin da suke buƙatanta. Yadda suka mana akwai lokacin da suke buƙatan mu. So kin kalla ba yadda za a ce cewa ta zo gidana in ce cewa na hana ta aiki kuma na yi kaza kuma ba zan iya in yi ma mutanenta ko kuma wani abu gaba ɗaya wayanda suke buƙata ta wurinta ba. Kin fahimce ni?
Haka ne.
So shi yasa. But
Rayuwanka ya fi son mace kenan mai sana'a ko aiki, ko sana'a dai kar ta yi sai dai aikin.
Kar dai ta zanna a gida irin tana zanne kawai ba ta yin komai ba.
Ok, za ta iya business a gida kenan.
Za ta iya. So kin gani?
So kamar yara nawa kake da burin ka ga Allah ya albarkace ka da su?
To. Uku.
Me yasa?
Kaman wai
Ko kana da dalili?
Dalili? Eh, dalilina shine irin I hate crowd. Irin a ce cewa irin wannan ihu wani kaza kaza ne mai abubuwan nan ni bana so. I hate it. Bana abun nan na cewa irin in yi aure in haifi yara har irin biyar, bakwai, kaza kaza, irin abun da dai ya fi haka. Ina so uku. In ya yi wannan ne ma ya zama huɗu. So kin kalla in ya zama huɗu, in sha ba zan yi abun nan da wannan ba kuma in abun da nake so ne.
Idan baka Ban yanka numfashinka ba. Ka ce ba ka son hayaniya ko?
Mm.
Idan yara shida sun zame maka hayaniya, haka zalika uku ma hayaniya ne. Saboda yaro ko shi kaɗai ne, ko shi kaɗai ne yaro yana hayaniyan shi.
Haka ne. Amma kuma ai hayaniyan da uku za su yi in aka yi doubling zai fi ko?
Akwai hayaniyan da in yaro biyu suka yi maka ko biyar ba su isa su yi ba. In ɗaya ya maka, uku ba su isa su yi ba. Ka san kowane yaro da zuwan shi ko? Wani ma zai haifa shidan har su girma ba a taɓa jin gida ba.
Haka ne. Ba yadda Allah baya yi.
Yawwa.
To amma kin kalla ni A wannan na ni uku nake so.
Me yasa ka ce uku?
Saboda ina son yara kaɗan. Ban son yara da yawa.
Wannan ba hujja ba ai.
Hmm?
Wannan ba
To ai akwai wani abu wanda yake kanka kai. Da shi ne wannan a kai a ƙashin kaina ne na ji cewa.
Ƙarfi ne ba ka da shi da za ka reni yara, ba za ka iya reni yara sama da uku ba. Yara uku ai ba ka faɗa min har yanzu hujjanka mai ƙarfi ba.
To ai wani abun baya buƙatar hujja.
Ya?
Kika ce ina so abun da nake so.
Tsaya. In matan da za ka aura tana da buƙatan yara fiye da uku.
Ta yi haƙuri.
In ta ƙi haƙura fa?
Ta dai yi haƙuri.
Shine in ta ƙi fa? Ka san ta nan dai dole akwai jayayya.
Eh to, zan yi abun nan na wanda zan yi addu'a Allah ya bani wanda take buƙatan abun da nake buƙata. Kuma kin san in tana so na, yadda kika ce cewa mata in suna son ka za su yi komai, ko ba ki faɗi haka ba? So kin kalla in tana so na ina jin cewa za ta iya yarda da abun da nake wannan. Kuma maganan cewa yara ɗin, yara ba zai kawo abun nan na rabuwa ko kuma wani abu ba. So kin kalla babu yadda za a ce cewa muna soyayya muna komai akan yara. Ni ina son yara uku, ita ba ta son kaza. Zai zama na cewa an samu matsala a kai.
Okay.
Yanzu me kika ce?
Allah ya sa mu dace.
Allah ya sa mu dace bai fitar da maganan gaba ɗaya ba.
Ai ba zai ka taɓa ji magana ya fita ba.
Me yasa? Ya kamata ki fitar da maganan gaba ɗaya.
Irin wannan baya fitarwa ai.
Okay.
Komai sai da nazari da tunani.
To yanzu ban san inda zan ƙara samun ki ba kuma ban karɓi number ba.
Kuma kin ce Allah ya sa mu dace. Ya dacewan zai yiwu kenan?
A gurin Allah za mu nemi dacewa.
A wurin Allah za a nemi dacewa, amma kuma ai ya kamata a ce cewa ina da numban ki ko?
In Allah ya riga da ya zaɓa mun kai, ko na tafi ba numba na za mu ƙara haɗuwa.
A'a, ban yarda ba.
Ko kuma sanadi sai ya kawo ka area inda za mu haɗu.
Dan iya ganin wayanki?
Wayana ba caji.
Ba amfani da shi sosai zan yi ba. Baki cire ba ai, kuma ban san code ɗin ba.
Ya ma mutu.
Inna lillahi. Me ya faru?
Ka binciki kanka.
To, ni a bani to.
Me kenan?
Number.
Ba yanzu ba.
Ba yanzu ba. Ya kamata ya zama yanzu ai, tunda ban san da zan abun nan naki ba, ya kamata.
Ba jan aji ba komai, kawai in baka number na?
A'a, ba maganan jan, ai jan aji ka ai kin gama jan aji tun da lokacin da kike ta cewa ba kya da bulle. Kin ga shi ma jan aji ne ai.
Har yanzu ban gama ba.
Ki bani sai ki ja ajin in mun fara magana.
Ka bari sai na je na yi tunani, hankalina ya kwanta tukuna.
Ba ki da number na, ni kuma ban da number ki. In kin yi tunani ya za ki ki.
Allah zai kawo ka.
Kai. A'a.
Baka taɓa ga an hango mutum, namiji ya hango mace a wajen layin ɗebo ruwa ya nema inda take ba, ya auro ta ba? Ba ta hanyar number ba.
Eh to, ban yi yawo sosai ba, kin kalla ni baran gani ba.
Kira ba, amma ya nemo ta.
Lokacin da babu waya kenan?
Akwai ma. Ba komai ba ne ai waya zai iya yi.
A'a, yanzu dai muna abun na muna globalization, so muna amfani da abun lalle technology.
Idan da gaske kake, sai ka bari in na fita na tafi, sai ka bi bayana ban sani ba.
In je gidanku.
Sai in ganka a ƙofar gidanmu.
To.
A nan ne zan san cewa da gaske kake.
Hakan ma yayi, an bani assignment kuma zan ƙarasa. In sha Allahu.
Da wani soyayya yanzu ta bani numban ki na baka. Yawancin soyayya ba mai ɗaurewa ba ne.
Sai an je gidanku.
Kuma ka ga yawan waya ba shi ba ne soyayya.
To zan iya jewa gida in yi abun nan? In gabatar da kaina, in nemi izini?
Gare ka.
In sha Allah.
Ra'ayinka ne ai.
In sha Allahu.
Ba zan hana ka ba.
To in sha Allahu. Za ki gani. Na gode.
Ni ma haka, na gode.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Masu kallo basa jin ka.
Alaikum salam.
To, Alangoro, da fatan ka ji daɗin hira da kuka yi.
Gaskiya.
Sosai.
Sosai sosai.
To, zan tambaye ka kai tsaye. An dace ko ba a dace ba?
Gaskiya dai an dace.
An dace. Masha Allah, masha Allah. Ita ma antina na ga tana ta wani murmushi. Antina, zan tambaye ki ke ma. Saboda mu kar mu taya shi murna, ke kuma bayan da ba abin da a zuciyanki kuma da ba abin da kika deciding. So an dace ko ba a dace ba?
Tukunna.
Tukunna. Me yasa kika ce tukunna? Bayan shi kuma ya ce an dace.
Ba zan iya yanke hukunci kai tsaye ba, sai na je na yi tunani, na yi nazari.
Eh, tabbas kuma akwai hakan. So za ki ba shi dama kenan ya rinka zuwa hira da kuma wani dan dai ki fahimce shi, kuma kin san zai ɗan taimaka miki gurin yanke like decision ɗin. In kika.
Gaskiya a yanzu dai ban ba da dama ba, har sai na je na yi wannan tunani na ɗin.
To in kika gama tunani kika yanke hukunci, ya za a iya ya tuntuɓo ki? Ko kin ba shi numban ki?
Ban ba shi ba.
Za ki ba shi?
Na dai faɗa masa yadda zai yi.
To ya zai yi?
Inda niyyan shi a neman mace yake, zai bi ni har gida ne.
To ke dai kina son ya je ya ga gidanku?
To Alangoro, ka dai ji, za ka bi ta gidansu ka je ka karɓi nambanta. Gaskiya ni ma dai this one ɗin ya yi min sosai. So ina shawartar ka da ka bi ta gida. In shiga gidan za ka yi ko rakan number za ka yi gun iyayenta, ni ban sani ba. Kai dai ka bi ta gida ka je ka karɓi number, za ka iya?
Da gudu ma.
Aha, masha Allah, masha Allah. So na ji daɗi sosai, da fatan kun ji daɗin hira da muka yi. Akwai abin da ku iya ku ba gaya wa masu kallon ku? A kai ne kan gida ai. Eh, sai ka.
A yanzu kamar yanzu ita ne kan gida ɗin.
Eh, tukuna.
Yanzu ita ɗin ne kan gida.
To an baki wuƙa, an baki nama. Me za ki gaya wa masu kallon mu, masu kallon ku?
To, abin da zan faɗa masu kallon mu shine ba kai tsaye in mutum ya nemi abu a gurinka ko ya buƙaci abu a gare ka ka ba shi ka ba da gari a take ba. Ka je ka san, ka yi tunani, ka yi nazari, ka san da wa za ka zauna.
Eh, gaskiya.
Shine abin da zan iya faɗa.
Very good, very good, gaskiya. So kai fa me za ka ce?
A wannan maganar nata ma ya sa na ji cewa kallon gidansu da zan yi ɗin ma ana yin latti, ya kamata mu wuce.
Alhamdulillah, kai har na ji kaman tafa ma wallahi. To mun gode muku da zuwa Halal Match. Da fatan za mu sake ganin fuskokinku kuka kawo mana goron aure. Don Allah ba goro kaɗai ba, ni ba na cin goro. A kawo da wani ɗan minti haka da madara. Mun gode sosai. Allah ya sa a dace.
Amin.